Jama'a, ni ne Usman Nuhu, tsohon ɗan express na Ƙofar Marusa. Kuma mu ne 'yan sanda na ƙungiya masu haya da kurkura da mashin. Domin Allah, ana kawo mu ƙorafe-ƙorafe da dama kan cewa mai mashin in ya sayi tiket ₦50, to ya kasance in lalura ta same shi a taimake shi da wannan ₦50 da ya saya daga ciki. In aka saida mai mashin tiket, matsala ta same shi, ko ta daɗi ko ta rashin daɗi, in dai ba a taimaka mashi ba, to domin Allah an zalunce shi, an cuce shi. Na ɗaya ke. Na biyu, ɗan kurkura, tiket ɗin da suke saye ₦50 50, ya kamata su ma in lalura ta same su a dinga taimaka musu da wannan tiket da suke siye. Saboda mu jama'an nan dai mu muka san su da daɗewa. Ƙorafe-ƙorafen da ake kawo mu ya ishe mu kanmu. Muna yin bakin ƙoƙarinmu mu je mu gaya ma ƙungiya, amma wani bi ƙungiya sai ta ce babu kuɗi, ba kuɗi, ba kuɗi. Domin Allah, to in dai za a yi ma mutanen nan adalci, mu dai adalci muke so a yi musu. In za a yi ma mutanen nan adalci, mu muna ɗaya daga cikin ba da goyon baya na a taimaki al'umma. Shine gaskiyar magana. Ubangiji Allah ya taimaka.